To, ‘yan uwa musulmi, ai haƙuri, an ji abun ya ɗan yanke, saboda abubuwan alkodi da sauransu. To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, annabi ka ce musu ayyu shay'in akbar shahada. Wani abu ne yafi girman shaida? Ka ce, qul Allahu, Allah shine shahidun baini wa bainakum. Ya ce, wa uhiya ilayya hadha alquran. Ya ce, ni an min wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, don in muku gargaɗi bihi da shi, wa man balaga, da wanda qur'ani ma ya sama da alqur'ani zai yi. Yace a innakum, yanzu ku a tunaninku kuna gani, la tashhaduna, za ku iya kafa shaida ko kuma anna ma'allahi, lalle tare da Allah, alihatan ukhra, akwai wani mai tsara doka na daban tare da Allah ɗin? Za ku iya ba da wannan shaida? Idan sun ba da shaida sun ce akwai wanda zai tsara doka, wanda zai kawo wani abu wanda ba alqur'ani ba a matsayin hukunci, kul, annabi ka ce musu, la ashhadu, ni annabi Muhammadu ba zan shaida haka ba. Wa innani, kuma ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bari'un, ba ni ba, mimma tushrikuna, daga abin da kuke haɗawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa'yancan hadisan ƙarya suke, kai ba da musu ma Allah yake ba, don Allah bai san da su ba, Qur'ani bai san da su ba. An kawo ne ana so a raba da Alqur'ani. Yaushe za a ce wani mutum zan gaba zai ce muku ku kula da Alqur'ani, ku riƙe shi, ku halatta halal ɗinsa, ku haramta haram ɗinsa, kuma a ce za a ɗora masa laifi? Yau ai ko ba wanda ba musulmi ba ne ya ce ku riƙe alƙur'ani, ku halatta halal ɗinsa, ku haramta haram ɗinsa, wannan maganar za a karɓe ta. ‘Yan uwa musulmi, ku san wannan. To ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala kun ji abin da yake faɗa mana. Bayan ya ce wa zakurna ma yutla, ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Ne? Wa anzalna menene? Wa anzala huwa alladhi ba'atha fil ummiyina. A ita ka karanta ko? Huwa bayan wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Yace huwa alladhi arsala rasulahu. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan, suratul jumu'ati kenan aya ta 2. Shi Allah shine ya aiko fil ummiyina a cikin ummiyawa, mutanen da ba su da addini, ba su da littafin addini, sai bautan gunki, sai jahiliya kawai. A cikin su Allah ya aiko rasulan, wani manzo, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya talu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga kafirci suna shiga musulunci, wa yuallimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su alkitaba, littafi shine alqur'ani. Yana karantar da su alkitaba, alqur'ana shine littafi, wal hikimata, da dokokin da ke ciki, ku yi kaza kuma ku bar kaza, wannan shine alhikimata. Wa in kanu haƙiƙa, ai in mukaffafatun min athqilati, ai qad kanu, haƙiƙa sun kasance, min qablu, kafin zuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a aiko cikin su, da fi balalin, suna cikin bata, mubinin, wacce take mabayyaniya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, malamin da ya mana raddi ya kuma mana tambayoyi har yanzu ya ce mana wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala, malamin ya kawo mana wannan ya ce wa anzalna ilayka dhikra, ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun saukar maka azzikra alqur'ana, mun saukar maka da alqur'ani, don Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Don haka wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka azzikra alqur'ana. Menene dalilin? Ayan da ta gabata a suratul an'ami, annabi ya ce wa uhiya ilayya hadha li unzirakum bihi, don in gargade ku da shi. To wannan ayar sai ta ce mun saukar maka da azzikra alqur'ana don mi? Litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Wannan ba wai don ka yi bayani ba, a'a, litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Me za ka bayyana musu annabi? Ra'ayin kanka? Allah ya ce a'a, ma nikiratun tamatun bi ma'ana shay'un, ma bi ma'ana allazi, abin nan da nuzila ilaihim, aka saukar musu, shi zaka bayyana musu. Alqur'ani kenan aka saukar musu. Wala allahum yatafakkaruna, domin su yi tunani, su wa'azantu, su zo su yi wannan alqur'ani. Wannan shine abin da ayan take nufi. Annabi in an aiko masa alqur'ani, idan bai zo ya ce Allah ya aiko min ayi kaza a bar kaza ba, duk sahabban nan da ake cewa ridwanullahi alaihim, babu wanda ya san an kawo annabi.
Dole sai ya zo ya gaya musu aya ta sauko ta ce ayi kaza a bar kaza. Wannan shine bayyana musu abin da aka saukar musu. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda mai raddin nan yake nufi cewa Annabi zai yi bayani wajen Qur'ani ya tara wani abu ba. Da Allah da sun yi fada da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ma nuzila ilayhim atafakkarun. Allahu akbar. Wannan mutumin wato laqad jahila hadha ar-rajulu ma'anal hikmata. Abin da yasa wannan mutumin da yake so ya mana radi da tambayoyi ya jahilci ma'anan hikima, tafsiru kalimatil hikimati, tafassaran abin da ake nufi da hikima. Allah bai bar hannun wani malami, Allah bai bar hannun wani shehi ya fassara masa hikima ba, ya fassara ta kama ja'a min indillahi tabaraka wa ta'ala fi suratul Isra'i inda qaulihi ta'ala wa qadara rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Yace mana
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Imana. Ya isa nan, ya je ya duba suratul Isra'i tun daga aya ta 100 ta 22 har zuwa 39, ya je ya duba, kai ya je ya ta duba wannan ayoyi sai inda hikima ta ƙare. Allah ya ce wa qada rabbuka ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Ubangijinka ya hukunta, Ubangijinka ya gama hukunci, Ubangijinka ya gama hukuncinsa. Wani irin hukunci Allah ya gama? Yace Allah ta'budu illa iyahu. Kar ku bauta wa kowa illa iyahu, sai dai shi Allah. Kar ku yadda ku yi shirka, kar ku haɗa hukuncin Allah da na wani, kar ku haɗa littafin Allah da na wani, duka wannan shirka ne, to Allah ya hana ku. Kar ku haɗa gumaka kuma da Allah, duka Allah ya hana ku. Wannan shi ake kiransa shirka. Allah ya yi hukunci na Allah ya gama hukunci zai dawo ai. Allah ya gama hukunci, wani kuma ya zo ya sa nasa. Network ne in ya gama zai dawo, sai mutane masu bin mu kuma sai su ɗan yi haƙuri, network ɗin zai dawo. Allah ta abudu illa iya, ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan uwa da uba ku kyautata musu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. In ma ya bulughanna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai girma, ko uwa ko uba, aw kilahuma, ko kuma uwan da uban duka suna wajenka sun kai girma, to kai musulmi mutumin kirki, Qur'ani yana foronka, fala taqul lahumu uffin, kar ka yadda ka ce musu tir, ko ka yi tsuka, ko ka ɓata rai a kansu, wala tanharhuma, kuma kar ka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana mai taushi mai daraja. Baba ku yi haƙuri, kana lallashin su, kana musu aiki, in kashi suka yi ka wanke, in fitsari suka yi ka wanke, kana wankewa, kana gyara musu jikinsu, kana lallashin su, kana cewa ni ma kun mini haka ina jinjiri, yau gashi ina muku, kar ku damu baba, babu matsala. Wannan haka ake so musulmin kirki yayi. Mun fara shiga alhikimata, ba shirka, a kyautata wa iyaye. Yace mana
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما.
Yace mana
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
wa qafid lahuma janaha dhulli minar rahama, su uwa da uban nan ka shimfiɗa musu fuka-fukai na kaskanci, na kaskantar da kai zuwa gare su, karka musu girman kai. Minar rahama, kuma ka tausaya musu, duk abin da zaka yi ka tausaya musu, ka aikata da hitin da sun tsufa a wajenka. Minar rahama ya ce minar rahama wa qur rabbirhamhuma, ko kuma sannan ka ce rabbirhamhuma, ya Ubangiji na ka gafarta, ka ji tausayi, ka ji kanwan mahaifiyata da mahaifina, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina ɗan tayi, ina jinjiri, in yi kashi a bayansu, in fitsari a kansu, in musu komi, in rashin lafiya su ɗauki ɗawainiyata. To Allah ina roƙonka a sakamakon wannan, Allah ka gafarta musu, ka ji kansu. In kai ɗan arziki ne ga abin da Qur'ani ya kore ka, wannan yana daga cikin hikima. Yace
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Yace mana
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce in takunu salihina, idan kun kasance salihina, mutanen ƙwarai masu yi wa iyayensu irin wannan hidima da kyautatawa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Fa in menene, fa in taku fa inna menene, fa innahu kana lil awwabina ghafura. To Allah ya kasance lil awwabina, game da masu tuba su mai da al'amarin zuwa ga koda sun saba wa iyaye, To idan sun tuba Allah gafura mai gafara ne. Yace mana
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Yace mana
ولا تبذر تبذيرا.
Wa ati dal qurba haqqahu. Kai musulmin kirki, Qur'ani na horonka ka zama mai bin hikiman nan, shine dokokin Allah. Wa ati dal qurba haqqahu, ka ba ma'abucin kusaci haqqahu haƙƙinsa. Lalle lalle ka ba ma'abocin kusaci haƙƙinsa. Wato kusancin nan na aifaitayya ne ko makoci ne, kowane irin kusanci Allah yana so ka ba wanda kake kusa da shi haƙƙinsa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ati zal qurba wal miskina, ka ba miskini haƙƙinsa, wa bana sabili, dan tafarki ka bashi haƙƙinsa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tubaddir ko tabuzira, kar ka je ka watsar da abin da Allah ya baka a almubazzaranci, tabuzira watsarwa, baka sashi a inda Allah ya ce ka kasashin nan ba. In kai haka baka bi wannan hikimar ba. Sai ya ce
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Ya ce mana
وكان الشيطان لربه كفورا.
Inna shayatin ne, innal mubaddirina, lalle almubazzarai masu sa dukiyansu ba a inda Allah ya ce ba, wannan sun yi hasara. Kanu sun kasance ikhwana shayatin, ai awana shayatina, ‘yan uwan shaiɗan ne, mataimakan shaiɗan ne, shaiɗan aikin banza yake, to ka bi shi ka taimaka masa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kanu yake wana shaytan, kana shaytanu li rabbihi kafura. Shaiɗan ko ya kasance mai yawan kafirci ne, mai yawan butulci ne ga ubangijinsa. Sai ya ce mana gaban.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها.
Na'am.
فقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma turidanna anhu mubtiga rahmatin min rabbika tarjuha. Idan ka kauda kai daga wayannan zal qurba wal miskina wa bana sabili, ka kauda kai gare su, baka ba su wannan abubuwan da Allah ya tsara maka ba, amma da ka kauda kai din ba da gangan ba ne, ibtiga menene rahmatan rahmat rahmatan menene rahmatin min rabbika, don kana neman wata rahama daga Ubangijinka, wani abu ne na gaggawo ko taimakon agaji na gaggawa na fudda wani wata matsala, ko kuma wani abu zaka magance wanda ya damu mutane, tarjuha da kake kaunansa wajen Allah ka samu sakamako, sai ka bar wa'annan. Yace wa kullahum qawlan maysura. To wa'annan da ka saba taimaka musu, sai ka faɗa musu magana wacce take mai sauƙi mai kyau, ku yi haƙuri, ga abin da ya taso zan je na yi shi, ko ku yi haƙuri, in Allah da in na gama zan zo a taimake ku. To wannan in kai zaka samu lada wajen Allah, kuma kai ka bi hikima, ka bi dokan Allah kenan. Na'am.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan, kar ka bar, wato kar ka sanya hannayenka magalulatan kullellu a kulle su, ila unuqika zuwa ga wuyanka. Ba wai ka ɗauki igiya ka ɗaure hannayenka ko ka makale su a wuya ba, a'a, wannan wato isti'ara ce Allah ya yi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ana nufin rowa aka ambaci kullewan hannu, ɗan uwa musulmi. Magaluwar ila ruika wala tabsuduha kullal basti, kar ka shimfiɗa hannayen kuma dukkan shimfiɗawa, shi ma wannan wato isti'ara ne, ana nufin kar ka ɗauki dukiyan gaba ɗaya ka ba da ita ka tsuguna baka da komi, kar ka yi haka. Allah ya ce qulil afwa, a'a, abin da ya ragu shine zaka riga ɗauka kana bayarwa don ka samu ka tafiyar da al'amara da abin da ka saba, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wala tabsuta kullal basdi fa taquda maluman mahsura. Idan ka ba da dukiyar gaba ɗaya ka zo ka zauna a haka, to zaka zauna maluman abun zargi, a ce da yana da kuɗi yanzu babu, mahsura abun kauracewa, babu mai zuwa ko ya gaishe ka ma sai a kaurace maka, inji Allah. Kaga Allah ya gwada maka yanda zaka bi wannan, shi ma bin hikima ne, bin dokan Allah ne. Yace mana
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Yace mana
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya kawo wannan ayan domin mai tsakurawa yana bayarwan kare ji tsoron zai kare. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u. Lalle Ubangijinka shi ke shimfiɗa arziki ya ba man yasha'u wanda ya ga dama an ya busu dahu ya shimfiɗa masa wannan arziki. Wa ya qadir, kuma Ubangijinka shi ke kuntata arziki ya hana wanda ya ga daman ya hana. Ashe arzikin yana wani Allah, rashin arzikin ma yana wajen Allah, shi ke azurtawa shi ke talautawa. Innahu kana bi ibadihi Khabiran basira. Lalle Allah game da bayinsa khabiran masani ne mai ba da labari, basira yana kallon abun da suke yi. Yace gaban.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Yace mana.
نحن نرزقهم وإياكم.
Yace.
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Malam, ku ji ahkamu, hikima kenan guda ɗaya, ahkamu hukunce hukunce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku yadda ku kashe ƴaƴanku khashiyata imlaqin, ko don jin tsoron talauci, ko zubar da ciki, ko mai kama da haka, ko ku kashe ƴaƴanku kamar yadda ake faɗa zamanin jahiliya, mutum sai ya binne ƴaƴansa da ransu don kar su ja masa wani abu, ko kuma yana jin tsoron talauci. To ire-iren wannan nau'i na kashe ƴaƴa da na da da na yanzu na zamani, kar ku yadda ku kashe ƴaƴanku khashiyata imlaq. Nahanu, Allah ya ce mu ne ai narzuquhum, ko muke azurta su ƴaƴan, wa iyyakum, ku ku samu. Sau nawa ƴaƴa suka yi iyayen suna matsiyata su zo su shiga arziki ƙarƙashin ƴaƴan, to ka kashe su, ka yi asara baba, ka zama za ka mutu kana cikin talauci kenan. Muke azurta ƴaƴan har ku samu. A wata aya ma ce nanu narzuqukum wa iyahu, wani lokacin ko muke azurta iyayen ƴaƴan su zo su ci arziki a ƙarƙashin babansu. Ƴan uwa musulmi, ashe ta kowane fanni idan an kashe ƴaƴan don wannan, to asara akai. Inna qatalahum, lalle kashe ƴaƴa don irin wannan tsoro, kana ya kasance khiti an kuskure ne kabira babba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana.
ولا تقربوا الزنا.
Ya ce mana.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Hikima ta gaba ya ce wala taqrabu zina, kar ku yadda ku kusanci zina, ba ma ku yi ta ba, kar ku yadda ku kusanci duk wani abu share-share da zai kai ku kusa da zina, to kar ku yi shi kuma kar ku bi shi, ballantana a ce kun je kun yi zina. Allah ya hana. Kun ji wata hikima, kun ji wata dokan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, domin ita zina ta kasance alfasha ce, mummuna ne, ba a zo a ji labarin ta ma. Wasa a sabila, kuma hanya ta yi muni a ce hanyar zina, wanda aka haifa a zina bai da daraja, duk da yana da daraja wurin Allah in yayi aiki, wanda yayin bai da daraja. Zina dai tana ɓata al'amari gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce kar ku yi wannan. Ya ce innahu kana fahishatan, ya zama alfasha, wa sa'a sabila, hanya ta yi muni a ce hanyar zina. Sai ya ce
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Ya ce mana.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Ya ce mana.
إنه كان منصورا.
Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma kar ku yadda ku kashe wannan rai wacce allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, illa bi qatlin nafsi, sai in ta kashe wata. Wannan rai ita kadai Allah ya yanke mata hukunci, wanda ya kashe rai da gangan a kama shi a kashe shi, daga Bakara hannasi shi kadai. Duk sauran wanda aka kashe zarbabiya aka yi, za a gamu da Allah sai an yi shari'a. Yan uwa musulmi, wa man qutila, duk wanda aka kashe shi mazluman, hal ɗinsa mansubun, yana wanda aka zalunce shi, haka kawai aka kashe shi da zalunci, bai kashe wani ba, to faqad ja'alna li walihi sultanan, mun ba da hujja, mun ba da dalili ga walihi mai kula da tattalin arzikin jininsa, ɗan uwansa ko babansa ko dai mai bin diddigin an kashe masa ɗan uwa, to mun sanya masa dalili na aje a kashe wancan, inji Allah. Amma in an zo kashe shi, fala yusrif fil qatl, kada a yi barna a cikin kisan. Wato ja'alna ɗin nan liwalihi sultana ɗin nan, akwai kuma yana iya daman ya ce to wanda aka kashe nan yana da ƴaƴa mitsi mitsi, ba za su iya komi ba, a bar wannan kisan a zo a yanka diya mai yawa don a biya ƴaƴan. Duk Qur'ani ya faɗa a suratul Baqara har aka zo wannan aya, ƴan uwa musulmi. Duk wannan sultanan dalili ne da aka bashi zai iya yin kowane ɓangare, ƴan uwa musulmi. Wala innahu kana mansura, lalle shi wanda aka kashe masa ɗan uwa ko ta halin ƙaƙa ya kasance mansura, wanda za a taimake shi, a taimake shi ya bi jinin ɗan uwansa. Sai ya ce
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am.
وأوفوا بالعهد. إن العهد كان مسؤولا.
Ya ce menene? Wala taqrabu malal yatimi, kar ku yadda ku kusanci dukiyar maraya, ai bil akali, da ci.
Ku zo ku ci ta ta hanyar zalunci. Allah ce kar ku yi haka. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya wacce take mafi kyawu. An baka dukiyar maraya, ka je ka yi rena ta, ka yi kasuwanci da ita ta karu. In baka da kuɗi, kai matalauci ne, kuma ana yaga maka ladan aikinka kana ci. Wannan shine billati hiya ahsan hatta ya buluga ashudda. Kar ku ba maraya dukiyansa ya je ya ɓannatar da ita, za ku riƙe ku kula da ita har ya isa ashuddahu, ƙarfinsa da zai iya riƙa dukiya, da zai iya yin kasuwanci. Ɗan uwa musulmi, in ji Allah ta ba hatta buluga ashudda. Ya ce me? Wa auhu bil ahadi, kuma idan kun kulla alkawari da Allah ko da ‘yan uwanku mutane, mutane nan musulmi ne ko kafirai ne, to ku cika wannan alkawari. Ku ne kuka zama mutane ke. Kaji ahkam, kaji hikima ɗin kenan. Yace au innal ahada, lalle alkawari kana ya kasance mas'ula, abun tambaya ne. Baka isa ka karya alkawari, ka ci alkawari, ka je lahira zaka wuce, Allah ya ƙyale ka bai riƙe ba. Gidan kakanka ne? Allah ya ce kana mas'ula, sai an tsaye da kai an tambaye ka. Ai eh zaka zo ka wuce, ina zaka je? Ai ka karya alƙawari, zo nan kai ka tsaya a nan. Babu mai wucewa in ya karya alƙawari ko in ya ci alƙawari ko in ya ci amana, sai Allah ya tsaye da shi. Abinda zai hana a tsaye da shi, to wallahi sai in ya tuba, kafin ya mutu ya tuban ma Allah, ya zama babu wannan matsala. Sai ya ce
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Ya ce mana
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wa auful kaila, kuma Allah ya ce ku cika au mudu, in za ku auna ku cika shi daidai yanda ya kamata. Idza kiltum, idza za ku auna wa mutane su saya a wajen ku, kar ku tauye musu kayansu. Wa bil qistasi ko bil qistasil mustaqim, ku je ku cika in kun zo auna su kele ko ku cika, kar ku yi coge, kar ku karkata su kele, ku auna shi daidai kamar yadda Allah yake so, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika, yin haka din, khairun, shi yafi muku alheri, domin za ku samu lada, za ku samu aljanna. Amma in kun yi haka wuta za ku shiga. Ina alheri a cikin wancan, yan kwa musulmi? Wa ahsanu ta'wila, wannan kuma shine mafi kyawun ƙarshe. Ƙarshen ka ta tsaya ranar kiyama a ce zo ka shiga aljanna, akwai abin da yafi kyawu irin wannan? Shine Allah ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai ya ce
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Ya ce mana
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala taqafu, kuma kar ka yadda ka tsaya ma laysa laka bihi ilmun, kayi bayanin abun da baka da ilimi akai. In ka san baka da ilimin abu, to kar ka yadda ka sa kanka kayi bayani, ka daure kanka. Yan uwa musulmi, ko dai tun a nan duniya ma a kure ka don baka san abun ba ka faɗa, kuma gashi an zo an tirke ka, ka kasa ka kawo. Ko da abun yana nan, in baka san inda yake ba, kar ka kuskura ka taɓa, don za a zo a tirke ka a ce ma ga abun ka buɗo, ka kasa buɗo, kuma yana nan a ciki. Saboda baka san abin ba. Duk abin da zaka san zaka faɗa, to ka tabbata sai ka san abun, in an cafke ka zaka ce gashi. Wannan shine ya daidaita. Kuma abun da aka yi baka nan baka sani ba, baka ji ba, baka gani ba, kar ka yadda ka zo ka ce an yi. Duk wannan aya tana abin nan tahaziri, tana gargaɗi akan irin wannan abu, inji Allah. Inna sam'a, lalle kunne da kake sa ka ji abu, wal basara, da idanu da kake kallon abu, wal fu'ada, da zuciyar da za ta baka tunani, ko ka faɗi abun da baka sani ba, ko kai ƙarya, ko ka faɗi gaskiya, dukkan su waɗannan menene? Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan da aka lissafa anhu a wajen Allah sun kasance mas'ula, abun tambaya. Sai Allah ya tambaye ka idonka, ya tambaye ka bakinka, ya tambaye ka zuciyarka, ya tambaye ka kunnuwanka. Daidai kai da su ko ƙarya kai da su, sai Allah ya tambaye ka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
ولا تمش في الأرض مرحا.
Kaji dokokin kenan.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Alhikimata, alhikimata, alhikimata. Wala tamshi fil ardi, malan tafiya ma sai da Qur'ani ya gwada maka yanda zaka yi, don kar ka yi bankaura ka je ka shiga wuta. Wala tamshi fil ardi, kar ka yi tafiya a bayan ƙasa, maraha, mutabakkiran, kana mai girman kai, kana mai alfahari, ba kamanka ba, wani kamanka, kaza kaza da sauransu. Irin wannan alfahari Allah ce kar ka yi, in dai kai Allah ne yayi ka. Wala tamshi marda innaka lan takhriqal arda, duk da alfarinka da girman kanka da ganin ba kamanka, idan kai tafiya a hanyar Allah, lan takhriqal arda, ba za ka iya huda ƙasa ba don girman kanka. Ka taɓa don girman kanka ka taka ƙasa ta burme?
Bata san ma ka wuce ba, to ina girman kanka, ‘yan uwa musulmi. Innaka lan takhriqal arda, kuma in ka daga karan hanci ka duba kai ba kamanka, to ka dubi duwatsu. Walan tablugal jibala tula, ba za ka kai duwatsu wajen tsawo ba. Duk yanda ka kai da girman kai zaka gansa ɗan kaɗan kankami kamar tsuntsu a ƙarƙashin dutse, ‘yan uwa musulmi. To me na alfarinka? Malam, kaji hikimar Allah ɗin. Yace
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Kullu zalika, dukkan zalika almadhakurati wanda aka ambaton nan, ‘yan uwa musulmi, har zuwa nan, tun daga wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu har zuwa wannan aya ta ƙarshe da muka karanta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan su kana anhu menene? Kana sayyi'uhu, muninsa ya kasance a wannan kira'an. Kana sayyi'uhu, muninsa ya kasance inda rabbika, a wajen Ubangijinka, makaruha, abun ƙi ne, abun da zai kai mutane wuta ne, duk abun da aka lissafa nan. Ko kullu zalika kana sayyi'atan ko inda rabbika makaruha, dukkan wannan ya kasance mummuna ne, shine sayyi'atan inda rabbika, a wajen Ubangijinka, makaruha, kuma abun ƙi, abun kyama, abun da zai kai mutane wuta, inji Allah. Ya ce mana
ذلك مما أوحى إليك ربك من ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Hikima je kama na ƙara sami. Iya nan zaka tsaya. Nan kawai zaka tsaya mini. Zalikal mazakurati. ‘Yan uwa musulmi, in ba a sani ba a sani. Idan shi wanda ya mana raddin nan kuma ya mana tambayoyi, to tambayoyin ma suna can a gaba wanda zai ta yi ko za mu riƙa bashi amsa. Idan bai san ma'anan hikima ba, to yau ya zo ya ji fassarar hikima a wajen Allahnsa tabaraka wa ta'ala, ba a wajen annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, ba a wajen mala'iku ba, ba a wajen maluma ba, ba a wajen shehunai ba, ba a wajen waliyai ba, ballantana mutanen gari karabiti. Duka babu wanda yake da hannu a wajen fassarar hikima sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗi hikima ɗin. Yace zalika, duk abun da aka ambatan nan tun daga wa qabara buka Allah ta'budu, ko kuma zalika duk dokokin da aka ambata tun daga suratul baqara har zuwa inda muke nan, duk inda doka take ku yi ku bari, mimma auha ilayka rabbuka, yana daga cikin abun da Ubangijinka ya maka wahayi, minal hikimati, na hikima. Wannan shine hikima ɗin. Don haka duk ayoyin da ya kawo na alhikimata alhikimata a nan Allah ya fassara su. Dokokin Allah shine manan alhikimata. ‘Yan uwa musulmi, yu'allimuhumul kitaba wal hikimata, ya koya musu alkitaba, karatun alqur'anin su iya shi, su iya rubutunsa, wal hikimata kuma su san dokokinsa. Annabi ya ce ayi kaza a bar kaza. Wannan shine abin da alqur'ani ya nuna mana alhikimata. Don haka za mu dakata. Eh?
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
To wannan kaman an yi wato takarari ne, kan an ce wa qabara buka Allah ta'budu illa iyyahu. Don haka Allah ya ce ma annabi sallallahu wala taj'al ma'allahi ilahan akhara. To saboda haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama khitabun li ummatihi, khitabun li nabihi, khitabun li ummatihi. Mu ake so a faɗawa. Annabi Allah ya ce to kar ka yadda ka haɗa ma'allahi ilahan akhara, wani abun bauta mai yanka maka doka ya ce a yi kaza ko a bar kaza tare da Allah. Annabi Muhammadu kar ka yi haka. Idan ka yi haka, duk wanda ya yi haka, Allah ce fa tulka, in kiyama ta tsaya za a jefa ka fi jahannama, a cikin wutan jahannama, maluman abun zargi, madahura abun tunkuɗewa daga rahamar Allah. ‘Yan uwa musulmi, to tun da aka gargaɗi annabi, annabi ai an san bai shirka ba, ya gama da Allah lafiya. Yanzu mu ake faɗa manzon Allah ba mushriki ba ne ko bai yi shirka ba, ya gama lafiya. Mu ake faɗa manzon Allah bai san ma wani ya rubuta littafi ba, ballantana ya ɗauko littafin ya haɗa da alƙur'anin Allah. Kaga ya huta wannan shirka, shi bai ganta ba a duniya. Yanzu mu ne da kaje an haife ka, kaga alƙur'ani, kuma sannan kaga littattafin waɗanda Allah ya halitta, ka ɗauko sai ka haɗa ka ce duka ɗaya ne. Har ma kana kafurta wanda ya riƙe alƙur'ani. Ka kiyayi gamuwarka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Idan ya tambaye ka inda ka samo waɗannan, wallahi talla baka da inda zaka faɗa. Tunda manzon Allah duk wani littafi ban cire hula ba, ɗan uwa musulmi, in dai a duniya yake, tun daga babban su har ƙananan su, babu wanda manzon Allah ya san an rubuta shi.
Babu wanda manzon Allah ya san an rawaito shi, ‘yan uwa musulmi, shekaru da yawa yana kabari sannan aka rubuta su, don haka manzon Allah bai da labarin su. Shi kan Qur'ani dama bai maganan su kwata-kwata, shi musaddiqan lima baina yadayhi ne, mai gaskanta sufi Ibrahim, Attaura, Injila, Zabura, shi Alqur'ani. Kuma ya gaskanta manzannin da duk suka riga shi. Amma baka taba ji Alqur'ani ya ce musaddiqan lima khalfahu ba. Yanzu ya tafi yana ce akwai masu zuwa a bayansa a gaskata su, Qur'ani bai taɓa maganar su ba, shi ba bai san su ba kawai, shi bayan shi ba wani kurum. Ƴan uwa musulmi, don haka kowa ya shiga taitayinsa. Wannan malami da yake so ya mana radi ya kawo mana ayoyin hikima hikima, to wannan shine fassarar hikima, ko bai ga ayan ba ne ko bai santa ba, Allah ne ya fassara hikima da kansa. Don haka wannan abun shine hikima. Hikima kuma in ka tashi zaka tafi, akwai hikimomi kuma daban-daban. Nan akwai inda Allah ya ce yutil hikimata man yasha'u wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasira. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Ba hali ka ce Allah yana ba da hadisi ga wanda ya ga dama, don hadisi shine hikima, ba kai suka yi wannan fassara ba. Amma hikimomi na ayyuka tun daga zamanin annabawa, su Annabi Isa, su Annabi Musa, sun zo da abubuwa da dama daga Allah, waɗanda yanzu Allah ya tabbatar da su, ana yin da su, wasu an yi kamfanoni da su, wani an yi kaza da su. To waɗannan su ne hikima kuma na rayuwar duniya. Ka kera jirgin sama, mutane kamar 500 su shiga ya tashi da su, mala hikima ta girma. Mala ka tsaye da mota, mutane ai lodi aiki, ta tashi ta tafi kana kallo, kuma in ka ce mata sannu ba za ta ansa ba. Jirgin sama in ka ce barka da zuwa ba zai ansa maka ba wallahi. Amma ka dubi yadda yake tashi da mutane. Don haka wanda Allah ya ba su hikimomi irin wannan kuma Allah ya ba su alheri da yawa, ɗan uwa musulmi. Wannan shine hikima. Amma ba wani abu na addini za a kawo a raba da hukuncin Allah ko da littafin Allah a raba a ce dole shine hikima ba. Wannan Allah bai fassara wannan ba Alƙur'ani daga Bakara har Nasi. Haka ‘yan uwa musulmi, wannan shine kashi na farko kenan, duk da dai karatun ya yanke a tsakiya, amma dai wannan shine kashi na farko. In Allah ya so ya yarda, ko gobe ko wani lokaci da in Allah ya yarda, Allah ya ba mu iko, za mu ci gaba da kashi na biyu, domin tambayoyin suna da yawa, ansoshin ma suna da yawa. To wannan shine abin da muka samu a wannan darasi namu, don haka nan za mu dakata. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu, sai mun sami.